Jama'a masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci har da kwanar da sai Kaftan TV a cikin shi na shirin jaridun wannan ranar Juma'a. Kun ga yadda muka kama ko shirin jaridun wannan Juma'a, daga bisani kuma ga lokaci, sannan yanzu muka dawo a yayin da bakon wato ya shiga da lokaci. Wannan bakon nan bako ba ne illa wato sai Alhaji Kala Abubakar, Sarkin Hausa wanda kwa sannan dan kasuwa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ranka muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Rashida, barkanmu da dawa. A jaridar Aminiya na yau, babban labarin ta yaki ne akan cewar wato matsin tattalin arziki yana jefa fargaba ga magidanta da iyaye akan abin da ya shafi wato hada-hadar sallah. Kana kallon, ranka ya duba da cewar kai ma magidanci ne, wannan harsashe na wannan jarida haka yake?
To lallai Alhaji Yusuf, kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikin labarin nan na jaridar nan. Saboda duk inda aka ce ba tattalin arziki ga ƙasa ko ga mai gida, za ka gani duk abubuwan da za a yi, za a yi a takure ne. Da abin da ya kamata ka yi na hidimar iyali da yara da dai sauransu, kaga in kaga aljihunka bai yi nauyi ba, za ka ga duk abin yana baka Ciwon kai da tashin hankali.
ciwon kai.
To duk inda aka ce akwai matsalar tattalin arziki, ba ga ƙasa kaɗai ba, har ga mutane, to za ka ga duk abin mutum jikinsa ba ƙarfi. Wannan gaskiya
To kana kallon misali kama abin da ya shafi wannan harkan sallan, lokaci ne wanda yake akan yi ƙoƙari a ga yara ɗinka musu kayan sallah, akan sai takalmi, har ma iyayensu mata akan musu wannan abu. So da dama akwai wanda zaka ga gasa kan shiga, wacce daga 'ya'yan wancan ninka musu kaya kala biyar ko uku, ita ma da shi dole wato sai an mata, duba da kuma yanayin samun da na wancan din ba ɗaya ba. Ban san ko kana da wani kira ko jan hankali akai ba.
To kira na ga jama'a shine ya kasance cewar mutane masu haƙuri. Akwai lokacin da zaka gani akwai wadata, kana iya mutum kala biyar ko kala biyu ko kala uku da sauransu. To in aka samu canjin yanayi, abin da ya sawwaka kawai a haƙuri da shi. Kar ka ce a'a, bara an yi maka kala kaza kaza ba na dole sai an yi maka kaza, wannan ba daidai ba ne. Kar ka ce a'a, abokinka an yi masa kala kaza, kai ma dole sai an yi wa abokinka, wannan duka kuskure ne. Ya kamata kawai inda aka tsinci kai a yi amfani da wannan damar da aka samu a wuce wurin. Babu mamaki wata shekara kafin ta zo sai ka ga mutane an yi abin cikin walwala. Da haka ba daidai ba ne a ce an yi wa wani kaza, kai ka ce sai an yi maka. Ba daidai ba ne ka ce bara an yi maka kaza, ba na sai an yi maka kaza. Wannan ba daidai ba ne. Abin da aka tsinci kai, yanda aka samu a yi amfani da shi haka a wuce wurin. Ni shi ne kira na ga jama'a. Ba lallai ba ne mutum ya ɗauki wani burin da ba shi da shi wanda zai takura a kansa ko kuma ya takura babansa ko kuma mace ta takura mijinta. Wannan ba daidai ba ne gaskiya.
To ranka shi daɗe, idan muka duba jaridar Leadership Hausa, jaridar ta ambaci kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa Najeriya ba za ta taɓa miƙa wuya ga 'yan ta'adda ba. Kana ganin gwamnati na tafiya a hanya madaidaiciya wajen yaƙi da rashin tsaro a ƙasa?
To wannan kuskure ne ma a ce ƙasa mai zaman kanta ta ce za ta miƙa wuya ga 'yan ta'adda. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne gaskiya. Dama abin da ya kamata, ko da ma mutum ya fi ƙarfinka, to kar ka bari ya ci ma mutunci, kai ma ka fito ka iya ƙoƙarinka. Barantana ma wannan abin da mu muke gani a matsayin mu wanda yake ba cikin gwamnati muke ba, sai mu ga abun kamar ma wasan yara ne. Don haka ba daidai ba ne a ce wai wata gwamnati ko ta daure ta ce wai za ta mika wuya ga 'yan ta'adda. Wannan ba da kuskure ne gaskiya. Don haka shugaban ƙasa ya yi iyayensa da al'ummar ƙasa a sanya za a yi ƙasa ta zauna lafiya, a kawo tsaro da dai abin da ya kamata a kawo. Amma dai maganar a ce za a ba da ƙasa za ta miƙa wuya ga 'yan ta'adda, kuma ya samu matsala, ƙasa ta karye kenan. Wannan shine maganar gaskiya.
To duba da cewa za mu kalli a kwanakin baya ake ta raɗaɗin cewar Najeriya tana nema ta koma wato tsarin mulki na dimokuraɗiyya na jam'iyya guda ɗaya. To kuma 'yan Najeriya sun jima suna na sai kuma gashi suna kallon kamar wannan harsashi nasu yana so wato ya tabbata. Ana kallon har yanzu gwamnoni suna ta koma jam'iyyar APC. Ba mu san yaya ka kalli wannan koma nasu ba. Zargin ne Najeriya suke cewa wasu ana ba su kuɗi, wasu kuma ana tirsasa su ko ana musu barazana. Kana kallon hakan ne?
To gaskiya akwai alamun cewar kamar haka ne, saboda za ka gani Mafi yawanci mutanen da suna wasu jam'iyyoyi, ko da baka da laifi, zaka ga an ɗan kwakwalo wani laifi mai bi tsohon laifi da dai sauransu, yanda za a takura maka. Amma da zarar ka ce a'a, kai ma ka koma wannan jam'iyya ta gwamnati, sai kaga kuma ka zauna lafiya. Kaga kuma wannan ɗin gaskiyar magana an yi wa demokuraɗiyya karan tsaye, ba haka ya kamata a yi ba. Abin da demokuraɗiyya take nufi shine a ce kowa yana da dama, yana da 'yanci. Kana da dama da zaka faɗi maganar da ya kamata, kana da dama da zaka
Dama ba ganin kamar gonan jihar wato Zamfara da ya kuma satin nan ya ba da misali akan cewar rigingimun da ya dabaibaye jam'iyyar ta PDP da kuma neman matsala ga al'umman jihar Zamfara shine abin da ya sa wata kuma jam'iyyar APC. Ba kallon wannan maganar nashi ya kamata a duba ta?
Eh, ka san abin da ya kamata, bai kamata a ce za a yanke hukunci akan abu da ba. Yana iya yiwuwa Zamfaran hakan ne, amma kar ka yi mamaki kuma wasu jihohin kuma ba haka ba ne. Yawwa, a in yayi maganar a Zamfara din haka, ba za mu cewar a'a ƙarya ba ne, tana iya yiwuwa haka ne. Amma dai wasu jihohin in ka duba za ka gani kamar ba lalle a ce saboda rikice-rikice ba ne ya sa wasu jam'iyyoyin suke ta koma. Kowa dai yakan duba, musamman shi ɗan siyasa, ya za a yi ya kai ga cimma burinsa. Kawai in ka karanta, ka karanta, ka ga cewar kai akwai matsala, kawai za ka yi tsalle lokaci guda ne ka fada inda kake gani za ka ci gaba. Wannan ne na ganin gaskiyar magana, haka magana take.
Na'am, to jaridar Leadership Hausa babban labarin ta ya gina akan cewar sakamakon rigingimun da ake tsakanin ƙasar Iran da Amurka da Isra'ila ya jefa al'umman duniya cikin wato canjin yanayi, musamman tsadar man fetur da kuma kayan abinci. Shin kana tare ɗaya daga cikin da kake kallon cewa ya kamata ci yaƙin nan a dakatar da shi, a kawo iyakansu domin al'amuran su fito a faɗin duniya?
To lalle Alhaji Yusuf, ai duk mutumin ƙwarai ba zai so irin a ce kullum ana cikin tashin hankali ba, ko da kai kana zaune lafiya. Domin can inda ake tashin hankalin yan uwanka ne dan adam. Ko da ma musulmi ne ko da ba musulmi ba ne, in dai mutum mutum ne. To bai kamata a ce kai kana zaune lafiya ka ce a wancan so su je su mutu ba. A'a, mu muna goyon bayan a samu a ce an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya, wanda yake ko da mu muna zaune lafiya, akwai wuraren da babu zaman lafiya. Mu kuma kanmu da muke zaman lafiya, abin ya shafi mu, Alhaji Yusuf. Domin menene? Yanzu fetur yana 700 da wani abu, yanzu ya kai 1000 da wani abu. Kaga mu kanmu mun samu canjin ƙarin transport. Duk inda zaka je yanzu an ƙara maka kuɗi. To kaga wannan ɗin so mi taɓe ne, ba mu san zuwa gaba me zai ƙaru kuma.
Misali, duba da cewa kana daga cikin masu hada-hadan sai da kifi mai rai a nan Abuja, kana kallon a ce kuma abin ya shafi ku sosai kenan?
A ya shafe mu mana, tunda yanzu misali kamar abin da kafin wannan abin da ya faru muna biyan kuɗin mota misali 300,000 ana kawo mana kaya. To yanzu ina ga halin da ake ciki yanzu, sun rubuta takarda sun kawo min, ina ga jiya ko shekaran jiya, suka ce za su mai da kuɗin mota transport ɗin da ake ba su 300 nan, za su mai da shi 550.
250 ta karu.
Kaga 250 ta karu. Kaga yanzu misali inda kana cin 50,000, yanzu kaga sai ka cikon 200.
Ka cikon 200.
To kaga ni kaina dole ne in ce abin ya shafe.
To kuma irin masu siya su ma jikin zai gaya musu ke.
To ka gani dole mu ma, to kaga yanzu mu in abun ya in jifa ya kawo kanmu haka za ka yi ka kare, ka jefa shi kan wani. To abun zai shafe ku har da ku masu saya.
Wato kowa dai jikin zai gaya mai.
To ka gani, to na haka wannan abun ba daidai ba ne gaskiya.
To amma misali, me fatanka da kuma kallon waɗannan abubuwa ce an waye gari sun sauko ƙasa?
To ni dai fata na a samu zaman lafiya, komai da komai ya kasance ya dawo normal, mutane ƙasa ana zaune lafiya, ko ko duniya ma ana zaune lafiya, ana ci gaba, kowa yana harkokinsa inda ya kamata. Shine fata na. Don haka in ana zaune lafiya ɗin nan, al'amura suna tafiya daidai, kowa zaka gani yana samun abincinsa hankali kwance.
A har ila da ita wannan jarida ko labari ke magana kan cir damunan bana da ake sa ran saukanta nan ba da jima ba, manazarta ko masu nazari sun ce akwai yiwuwar za a fuskanci wato fari, wato ƙarancin ruwa a ita wannan damuna da za ta zo bana. Ba kallon wannan masu harsashe kamar suna wato sama manomi rashin karsashi ne da kuma yunkurin himma wajen ƙoƙarin ganin damunan ta zo a yi noma, ko yaya kake kallon harsashen?
To ka san Alhaji Yusuf, su wa'annan mutane da yawa sukan yi amfani da kalamansu, amma da yawa mutane ba su ma amfani da kalamansu.
Wato ba sa sauraron su.
Ba su sauraron su, so that Abun za su iya ce maka gobe ga abin da zai faru, kuma abun bai faru ba.
Shi kuma Allah riga ya gama tsara komai.
Yauwa, domin kamar ina ga ko bara ne ko bara waccan suna cewa ambaliya za ta yi yawa jihohi kaza kaza kaza, amma daga ƙarshe wasu jihohin ma ko ruwan ba su samu ba na kogin. To ka gani, in ka bi maganar su kana da niyyar ka yi noma, daga ƙarshe ka ce ba za ka yi noma, babu mamaki kuma abin da suka faɗi nan ba zai tabbata ba. Kuma yana iya yiwuwa abin ya tabbata. Don haka mafi yawanci kawai manoma mukan bar wa Allah ikonsa kawai. Ka tashi ka yi niyyar nomanka, kawai ka je ka yi nomanka abin da ya kamata. Ka bar wa Allah sauran abun. In Allah ya kaddarta kana da rabo, ko an yi ambaliyar wannan, sai ka samu rabonka. In kuma ba ka da rabo, ko ba a yi ambaliyar ba kuma ba lalle ka samu ba.
To kana ganin manoman za su ƙara zabara irin bana duk da amfani bai tsada?
A ni dai Ni dai shawarar da zan ba su, su zabura. Ni dai shawara ta kenan. Ko da an ce a'a za a yi fari ko za a yi ambaliya, kawai manomi ka mai da al'amuranka ga Allah. Ka je ka yi noman da ya cancanta ka yi. Kuma amfani ba ka yankewa hukunci domin bana ya arha ka ce baɗi ma zai arha. Ko ba haka ba ne? Don haka kawai ka yi noma, ka yi abin da ya kamata, sauran al'amuran ka bar wa Allah. In Allah ya sa akwai rabo, sai ka ga ka yi noman ka samu, kuma baɗin ya yi daraja.
Na'am.
Yawwa, don haka ni shawarar da nake ba su, kar su yi ƙasa a gwiwa. Kar a ce za a yi fari, manomi ka yi ƙasa a gwiwa ka ce ba za ka yi noma ba. Kar ka ga kuma bana amfani ya yi sauƙi ko ka faɗi ka ce baɗi ba za ka yi ba. Wannan duk kar su yi amfani da wannan. Ni ana shawara kenan.
To ranka shi daɗe, idan muka duba jaridar Blueprint Hausa, inda ta ambaci 'yan ta'adda sun kafa sansanoni kusa da wurin binciken mai a Borno. Shin hakan na nuni akwai rauni a tsarin tsaro a yankunan da ake binciken mai? Kana ganin 'yan ta'adda na da wata manufa ta tattalin arziki wajen kusantar wuraren mai?
To Hajiya, ke ma kin gane ai su 'yan ta'adda su a burin su kullum faya za su yi su rusa ƙasar.
Ba gina ƙasa ba.
Ba ma gina ƙasa ba. Don haka duk inda wani tattalin arziki yake so suna so in ma ba za su yi amfani da shi ba, a ce dai gwamnati ƙasar ba ta yi amfani da shi ba. Don haka ni ina ganin akwai sakacin gwamnati har za ta ke barin suna zuwa irin wurare masu mahimmanci wanda yake akwai abu mai mahimmanci a wuri, a ce har 'yan ta'adda za su je kusa da wurin, kaga za su iya mamaye wurin. Don haka ni kira na ga gwamnati, duk a yi mai yiwuwa a je a san yadda za a kawo zaman lafiya a wuraren nan. 'Yan ta'addan nan ko dai su ji tsoron Allah su kawo kansu, ko kuma dai gwamnati ta yi aiki irin nata a kansu domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasar nan.
Na'am, har ila yau akwai jaridar Authority wanda babban labarin ta gina akan cewar Majalisar Wakilai ta gabatar da wani kuduri wanda za ta mai da shi doka cewar dukkanin ɗan Najeriya da ya mallaki katin jam'iyya guda biyu, akwai tanaji na za a kai mutum gidan yari ko kuma cin shi taron naira miliyan 10. Kana kallon a daidai wannan gaba, a daidai lokacin da matsalar tattalin arziki ya lalace, harkan tsaro wato ya lalace, a ce 'yan majalisun nan wannan shine abin da za su gamsar da 'yan Najeriya wajen cewa za a ɗauki wannan doka ga dukkan wanda ya mallaki wannan kati, ko kana kallon akwai abin da ya kamata a ce sun mai da hankali?
To gaskiyar magana, Alhaji Yusuf, ni abin da nake gani, duk abubuwan da kake gani suna faruwa, irin mallakar katin zaɓe, irin wani magudi, irin sace akwati da dai sauransu, in ka duba gaba ɗaya laifin wa za ka tattara? Su 'yan siyasar. Wani lokaci za ka gani cewar a matsayi na mai zaɓe, ko kuma in ce ni wanda nake goyon bayan ka, sai na ce maka, a to Alhaji Yusuf, ga zaɓe ya zo fa, ni kuma katina yana Kano misali. Sai ka ce a to ai ana akwai yanda za a yi domin kai kwaɗayin wannan kuri'a ta, sai ka je ka san yadda za a sake min wani. To kaga ta nan ne har talakawa za su mallaki waɗannan ƙuri'o'i, a ga mutum da ƙuri'a biyu ko ɗaya. In ba haka ba in su ba su yarda ba.
To ranka dai, kafin ka ci gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, har ila yau kuna tare da sassan Kaftan TV a cikin shi na sharhin jaridu. Kun ga wato inda tattaunawa take kasance tare da bako, tare da abokiyar aiki Rashidat Muhammad Aminu Musa. To yanzu kuma lokaci ne da za mu je lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma mun dawo mun buɗe layi domin za ku shawara don ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakon wanda muke tattauna tare shi a daidai lokaci, wanda muke kasancewa tare da Alhaji Khalid Abubakar, wato sarkin Hausawan Dakwa, mai sharhi dan kasuwa kan al'amuran kuma yau da kullum. Kai dai muna maka barka da zuwa. To kafin mu samu mai kira na farko, ina kallon kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kaman kana jawabi ne, yanzu za ka iya ɗorawa daga inda ka tsaya.
Ina ne ma lokaci bayan ne mai ma muke lokaci?
Eh, muna magana ne akan abin da ya shafi wato mallakan katin jam'iyya wanda
Haka ne, haka ne. Kaga duk abubuwan da kake gani yana shafar irin harkar siyasa siyasan nan. Kusan in ka duba, 'yan siyasa ne suke ɗaurewa gindin abin yake.
Wato abun kusan su suke kirkira sai su fake da wani abu.
Domin wani dan biyan buƙatar kansa sai ya kawo ya yi abin da za a nan, amma in ya kasance cewa manyan 'yan siyasa ba su yarda da irin wannan abun ba, to babu yanda abun zai iya faru haka. Ka gani, amma saboda kamar ni abin da nake tunani, katin zaɓe in ka yi shi, duk inda ka je ana danna sunanka zaka ga abin ka ya fita. To kaga in har su ba su yarda ba da ma'aikatan da suke aikin, ai bai kamata kuma a ce za a yi ma printing wani kati ba. To ka gani, wannan abubuwan su ne zaka gani cewar in har su ba su so, in suna so su dakatar da abun, abu ne mai sauƙi. In kuma ba su dakatar da shi ba, to ba wai gagara yayi ba, kawai su ne ba su yarda abin ya tsaya ba.
Da yawan 'yan Najeriya suna kallon cewar wannan abin ba shine abin da ya damu wato 'yan Najeriya ba. Ya kamata a ce majalisa ta wani doka wanda za a ɗauki wani mataki na gaggawa ta inda za a tunkari wato ayyukan 'yan ta'addan nan domin wato a murƙushe su ko kuma a kawo ma mutanen da suka riski kansu cikin wani halin ha'ula'i domin ganin wato an tseratar da rayukansu da kuma dukiyansu. Su kuma suna kallon cewar a'a, ya kamata a ce majalisar nan kullum ta riƙa kallon menene mafitan tattalin arziki ko kuma tattalin arzikin al'ummar Najeriya, wanda ana kallon cewar kullum talaka shine wato yake fama da halin haƙula, yana fama da abin da zai ci. Ban san ya kake kallon ra'ayin 'yan Najeriya ba.
To gaskiya ra'ayin 'yan Najeriya shine gaskiya. Ya za a yi a duba mutanen nan, musamman 'yan ta'addan nan, su ne suka dabaibayi ƙasar nan. Ba ma su mu talakawa ba ma, har ma waɗanda wasu wanda suke da riƙe da madafun iko ba tsira suka yi ba. Kaga tunda kaga a gabanmu an kashe sarki, babban sarki, an kashe wasu wanda bai kamata ba. Kaga wannan duka ba ma talakawa ba ne. To kaga wannan abun ba ƙaramin barazana ba ne ga ƙasa. Kuma ƙasa irin wannan abun yana ƙarfi ba ci gaba za ta yi ba. Don haka mu dai abin da muke gani, da za su san yadda za su yi, su san yadda za su yi a sa ido a kan 'yan ta'addan nan. To gaskiyar magana, mu dai talaka mun fi ganin haka fiye da a ce ana maganar wani katin zaɓe da dai sauransu. Domin wannan abun shine yake karya tattalin arzikin ƙasa da wuri fiye da irin wannan su maguɗi da dai wani abun harkar zaɓen nan gaskiya.
Na'am, a duba da cewa za mu kalli a daidai wannan lokaci ana tunkaran kakar zaɓe ta shekarar 2027, har yanzu ana kallon musamman a wannan wata na azumi rabon shinkafa da 'yan siyasa ke da taliya kamar alamu na cewar 'yan Najeriya nan fa har yanzu wato in zaɓe ɗin nan fa yanzu aka ba shinkafa da taliyan nan kamar wato za su amsa. Kana kallon kaman wani dabara ne 'yan siyasa suke yi ko da gangan suke cusa ma talaka yunwa domin su riƙa amfani da irin lokuta?
To Alhaji Yusuf, gaskiyar magana shine akwai mutane suna cikin wani yanayi.
Wanda su ta abincin bakinsu suke yi. Don haka in dai abinci gashi ya fito, so tunanin su ma gushewa yake, bare su ce a'a, za su duba waye ya cancanta ko waye bai cancanta ba, domin suna cikin wani yanayi. To wannan ina ganin ba mamaki kamar ko 'yan siyasa ne suke shukawa mutane wannan yunwar, ko kuma ya abin ya zamanto dai. Amma dai ina tabbatar maka da cewa duk lokacin da za ka fitar da abinci a nan ƙasar a yanzu, to ba kowa ne zai iya tantancewa wannan ya cancanta a ci ne ko bai cancanta a ci ba. To kaga duk mutumin da ba zai iya tantancewa abin da zai ci ba, to ai ba zai iya tantancewa a ce bari zaɓi ko mutumin ƙwarai ko ba mutumin ƙwarai ba. To wannan abin gaskiya kuma ba daidai ba ne. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah, su taimaka wa 'yan ƙasar nan su fita daga cikin ƙangin da ake ciki. Nan ne mutum zai iya tantance cewar wannan ya cancanta a zaɓe ko kuma bai cancanta a zaɓe ba gaskiya.
Misali yanzu zaka ga yawanci 'yan siyasa sukan aje rabon tallafi da suke yi wa wato al'ummansu, akan bari wato sai watan azumi a wato yayi. Kana kallon kamar wannan wata dabara ce irin tasu ta siyasa da suke neman mafita, koko ya fi cancanta a ce su raba abin nan tun kafin watan azumi don mutane suna cikin buƙata?
To ka san shi watan azumi wani wata ne na daban. Ko zakka za ka yi ko kuma alheri ne wanda in ka yi a cikin watan azumi yana bambanci da wanda ba cikin azumi ba. To wala Allah su suna kwaɗayin wannan ladan ne su samu, ko kuwa a'a, suna kwaɗayin biyan bukatansu ne, Allah da ya sani.
Eh haka.
Amma dai a taƙaice ko kuma a abin da aka gani dai shine duk abin da za ka yi, to a cikin watan azumi akan samu lada fiye da wa cikin wannan azumi.
Ladan aka rubanya shi.
Akan rubanya shi. To ba mu sani ba su ɗin dan ladan ne suke tsayar da shi ko kuma ba haka ba, wannan kuma sai su. Yawwa.
Na'am. To har ila yau dai muna nan a cikin wato jaridar Leadership Hausa. Wato ta yi magana ne. To ga kuma wani mai kira na farko, bara mu ji waya kan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makoci na.
Makocina, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Makoci na, inabin nan fa ya ƙi karuwa har yanzu. Ina ce inabin nan fa ya ƙi karuwa har yanzu.
A ilimin ka ina nan tafi insha Allah koro.
To shikenan, barka da wannan lokaci.
Bakonka mai kifi, barka da zuwa wannan gida na Kaftan TV. Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin, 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 amsa.
Wata kan na ji kun yi tsokaci akan ƙasa tana so ta kuma jam'iyya guda ɗaya. Lallai babu shakka, ai me ma ya rage to yanzu kenan da koro, ai tun da gwamnan jihar Zamfara shi ma yanzu ya riga ya koma jam'iyya mai mulki, gwamnan jihar Kano shi ma ya koma, to ai ina ganin duka gwamnonin ma da suka rage ai ba su wuce guda biyu ba zuwa uku.
To amma ba ganin ai ba tirsasa aka yi ba.
A an tirsasa su ne. A ta ita yanzu hamayya a ƙasar nan yanzu da ka fito kana nuna wa hamayya mai ƙarfi, za a shigo cikin kana a gidanka ne, za a zo a kama ka a ci maka mutunci ko kuma a zo a maka barazanar da cewa za a halakar da kai. In ka duba ka gani yanzu wa'annan yan jam'iyya ɗin nan, sabo wannan jam'iyya da ta kunno kai, ina mai tabbatar maka in ban da wannan gwamnati ta sa musu kafan zuba, ina mai tabbatar maka a wannan jam'iyya ɗin ta taho, duk wanda aka tsaye a takara, duk wanda aka tsaye a takarar gwamna ko a takarar shugaban kasa ko wane ne shi, to sai ya ci. Saboda sabanin da duba ga cewa Ahmed Bola Tinubu ya samu dama a ƙasar nan, amma bai amfani da damar da Allah ya bashi ba, ya turbuɗe mutanen talakawan da suke jagora cikin bala'i da cikin wahala da cikin kakanikayi tun daga lokacin da wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta hau kan mulki har ya zuwa yanzu, ba wani ɗan Najeriya da zai ce ga shi ya amfana da wannan gwamnatin an sauwaƙa mishi. Kullum cikin bala'i ake, bala'in yau to na gobe ya fi na jibi yawa. To don Allah don Annabi Lukoro, wa'annan mutanen su ne za mu zo mu ƙara dangwala musu ƙuri'a su zo su ƙara zarcewa. Ai in aka zarce ba mu san a inda za a shigar da mu a cikin wace irin rijiya ba ce za a shigar da mu. Duba daga cewa duk mai mulki ya kamata a ce akwai tausayi a cikin zuciyar shi, akwai ainihin wasu abubuwa wanda ke na muhimma wanda talakan da ake mulka za su gane cewa ana tausaya musu. Amma in ka ɗauko ba tun daga lokacin da aka ce an cire tallafin man fetur, za a amfani da mu daga tallafin man fetur ɗin da za a yi masa wasu aikace-aikace, an cire wani tallafin man fetur ɗin, an ji shiru. Tallafin ilimi shi ma an janye shi, ka ji shiru. Tallafin wasu abubuwa komi da komi duk an janye shi. Amma kullum kwanan duniya talaka ƙara hukuma ke, musamman mu manoma na arewacin Najeriya. Ina mai tabbatar maka da shekara mai zuwa ni dai ba zan yi noma ba, domin Bola Ahmed Tinubu ya karya mu tattalin arziki na noma, amma tattalin arzikin.
To abu ga idan baka yi noma ba, me za ka yi?
Gaskiya ni zan ci gaba da noman Itatuwa na ne kawai, abin da shafi gwaba da inabi da irin kayan marmari haka su yanzu su ne wa'annan nashi na mutanen kudu wanda bai karya ba. In ka ɗauko rogo na kudu bai karye ba, in ka ɗauko ayaba da ake saiwa ba ta karye ba, in ka ɗauko ainihin dukkanin wasu kayayyaki wanda za a ce maka wannan kaya ne na kudu ko manja ce ko menene, ba wani abu wanda ya
To amma ba kallon karewan kayan abincin ba gani ya ba da daman da ya wadata a Najeriya, kowa yana cikin hankalin shi kwance?
Ai yanzu abinci ya wadatu. Ka je shaguna ka gani irin namu akan tana ko kasuwar Sabon Garin Kano ko na ina ne, za ga ba masu sayan kayayyaki saboda an riga an karya tattalin arzikin talaka, domin in dai har kuɗi ba sa shigowa daga ƙauye, kuɗi da arziki daga ƙauye yake gudanarwa yake ko yake zuwa birni. Arziki ba daga birni yake zuwa ƙauye, a arziki daga ƙauye yake zuwa yake gudanarwa sai je birni. To arzikin daga ƙauyen an karyar da shi, an lalata da shi. Saboda haka shi za ga mutanen birni ko mutanen ma ina ne, in dai a Najeriya kake, to lalle a yanzu kana ɗanɗana.
To Abu ga muna godiya saboda ko sa kan layi.
Kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tausaya ma waɗanda yake mulka, domin ko ba komi haƙƙin shi ne wanda ya ɗauka, kuma ranar gobe kiyama Allah ya tambaye shi. Ku tashi lafiya daga Oga Habu da bai jihar Katsina.
To da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. Ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare? A ɗan daga murya kaɗan.
Suna na Ɗan Tattara, jihar Niger.
Lalliti tattara jihar ne. To muna tare da kai, ɗan ƙara daga murya.
Azumi.
Alhamdulillah.
Wajen yanzu dai muka ga dama da wuta aka kama mu shi kullum da biyu ba mu ji abin da suke faɗa ba yau.
Oh, yanzu ka kama mu baka ji me ake faɗa ba?
Wallahi za ka dama da wuta ba mu ji abin da ake faɗa ba.
To jaridu dai sun kawo labarai. Akwai jaridar ta magana kan cewar a jiya ne sanatoci guda tara suka fice daga wasu jam'iyyu suka koma sabuwar jam'iyyar nan ta ADC. Ba mu san ko me za ka ce a kai ba.
A to lalle kan mu dai muna cikin APC sau huɗu ba da ba.
Na'am. Kun yi maraba da wannan ficewan sanatocin kenan?
Eh?
Na ce kun yi maraba da ficewan waɗannan sanatoci kenan zuwa ADC?
Wallahi alheri ne, in Allah ya ji alheri ne, ko wanda ma za ka ga wuce wa'annan muna dai musu fata alheri cikin da za su. To amma mu dai lalle ba cikin APC.
Na'am. Sai ko matsalan abin da ya shafi sauƙin farashin kayan amfanin gona a jihar Neja, abin yake?
To Allah ya karo mana sauƙi, ai mu haka dama kuke so tunda mu yau da mun nemo. Mu da mun dogara da wannan masu ƙarfin ba da ƙarfin muke nema, muna musu fatan alkhairi wannan farko abin da ke yi. Mun ji daɗi ƙwarai da ƙwarai. Eh, wallahi mun ji daɗi, alhamdulillah, Allah kara ka kore.
Amin.
Eh, to na gode ƙwarai.
To muna godiya, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya.
Yawa, madalla, ta ruwa lafiya.
To masu kallon har ila dai kuna tare da Hausa na Kaftan TV a ci wannan shi namu na sharhin jaridu. Kun ga muka fara muku wannan sharhi daga farko inda muka fara sharhin jaridu, sannan daga bisani muka je wajen daga ce, sannan muka dawo, sannan muka shigo da bakonmu wanda muna kasance da bakonmu dan kasuwa sannan mai shirka al'amuran da kullum, Alhaji Kala Barkar Sarkin Hausa, wanda kwa da ke nan babban birnin a tarayya Abuja. Ga lambar mu nan dai za ku shigowa domin ku tofa albarkacin bakinku ko tambaya ko kuma ƙarin haske kaɗan daga cikin labaran da muka kawo a cikin sharhin jaridun wannan rana. To ina ganin kafin mu samu mai kira na gaba za mu koma ga bako. Markari, ina jin kaman ka saurari Abu Oga daga Dabai, ƙaramar kuma Danjan jihar Katsina. Ba mu san me za ka kara kan bayanansa da ya ba.
To
Ya ce shi baɗi ma ba zai noma ba.
Kaga irin wannan abun zai ƙara kawo wa manoma karyewar zuciya. Ni dai na so in ba shi shawara dai ya yi nomansa. Kar ya dogara kan cewar yanzu amfani yana farashinsa yana ƙasa, ba zai noma ba.
To shi bugu da ƙari ba ma manomi ne wanda yake noma buhun masara ko da 10 ko 50 ba, yakan noma sama da 500.
A gaskiya to ni shawarar da zan ba shi dai ya yi haƙuri. Ita shekara da kowace shekara da yadda take zuwa. Kar ya bari kuma a ci garaɓasa ban da shi.
Haka.
Ya yi noma dai, ya yi addu'a, kuma Allah ya kawo mana taimako.
Ya shi ya ce zai koma ɓangaren inabin shi ne.
Kar ya yi fushi, kamar yana ga gwamnati ta ɓata mara ne yake ganin cewar bari ibar
Shi koken shi ya ce shi Bola Tinubu dukkanin wato wasu abubuwa da ake noma a yankunan su na can kudu bai karya musu farashi ba, amma kayan masarufi da ake amfani da shi a nan arewa kusan su ne abubuwan da ya zamanto wai yanzu kusan farashin su ya zamanto ya karye.
To ka san yanayin harkar shugabanci, Alhaji Yusuf, duk wanda ya zama shugaba dole sai ka yi haƙuri da al'umma da ƙorafe-ƙorafe da Tunanin abin da ba lallai ne ya zama gaskiya ba. Wannan tunaninsa ne ba shi haka ko kuma tsammani ya yi haka. To amma dai ko da ma hakan ne, muna roƙon shugaban ƙasa ya duba, ya tausaya, kuma ya duba 'yan arewan nan fa ba abun yarwa ba ne, domin su suka yi uwa, suka yi uwar ɗaki, ya kai ga madafun iko. Da haka ya kamata, Hausawa sukan cewa ba a hana ma maba da rago fata. Tunda 'yan arewa suka ɗora shi, ya kamata duk abin da zai yi ya taimaka su masu ɗan ji sauƙi ya yi musu. Kamar yadda ake zargin cewar kamar ya karya arewa ko kuma ya karya tattalin arzikin noma da dai sauransu, dama arewa ne ake noma. To in har gaske ne, to da Allah ya ji tsoron Allah ya duba su ma ya taimaka mana yadda za mu ji daɗi.
Na'am, idan muka koma jihar ka ta Jigawa, a jiya an kalli a wato gwamnan jihar Jigawa ya ƙara ma masu unguwanni alawi alawi da ake dan ba su a ƙarshen wata daga 3,000 har zuwa naira 10,000. Kasancewar ka basarake wanda kuma kasan sirri a wannan ɓangaren, kana kallon cewar dan wannan azama da ya yi na dan ƙara musu wannan alawi alawi zai ƙara musu himma da kuma jajircewa wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai ga al'umma? Sannan ma wai me ake nufi da mai anguwa? Akwai wani rawa suke takawa wajen haɗin kan al'umma da kuma gano gurɓatattu da kuma saisaita tarbiyyar al'umma?
To na farko dai, kafin mu je ga cewar ya suke su masu anguwannin, muna fara gode masa shi kansa gwamnan jihar Jigawa, domin shi ko da ma ni ba dan APC ba ne, in mutum ya yi abin kirki a yaba masa.
Haka.
Duk yanda aka yi, ko da ma ya yi abin nan ba dan Allah ba, ya yi ne mai bi misali don ya sake cin zaɓe.
Ya ce ya yi ne don kamfen.
Dan kamfen. To amma dai ya amfana.
Eh, haka.
To tunda ya an yi abin da mutane za su amfana, mu muna yaba Kuma mu muna masa addu'a, fatan alkhairi da taimakon Allah gare shi, domin ya taimaka al'umma kuma sun ji daɗi.
Kuma za su yi farin ciki.
Mu mun ji daɗi gaskiya hakan da yi. Kuma na biyu, tambayar ka da kake cewa su wane ne masu anguwanni, masu anguwanni su suka fi kusa da talakawa fiye da kowane.
Wato duk wata matsala su ne za su fara saninta.
Su ne za su fara sani. In an yi bako yau, babu mamaki yau ɗin nan in ya shigo anguwan nan, zuwa gobe ko kwana 2 ko 3, mai anguwa sai ya gane kai wannan bako ne a garin nan. To kaga kafin ya kai ga hakimi, kafin ya kai ga sarki, kafin ya kai ga duk wanda ya kamata ya kai. Da haka ni a gani na, ko ana wa kira da zan yi wa ita hukuma, abinda ma ake ba su bai kai ba.
Na'am.
Ana ba mutum 10,000, ai 3,000 misali, yanzu an yi hoɓɓasa ya kai 7,000.
An ƙara 7,000.
Ya zama 10,000. Alhaji Lukoro, ko ni da nake talakan nan fa yanzu in gari ya waye, in ba azumi ake ba, filet ɗin 3,000 na zan share.
Za ka fyaɗe shi.
To dan Allah, kuma an baka 3,000 a wata.
Eh, Kila ko na kati ne haka dai.
Akwai adalci ko a ciki? A'a, mu dai kiran mu ga hukuma, don Allah a duba musamman ɓangaren sarautu, musamman a gyara shi, a inganta, musamman irin masu anguwannin nan.
A gyara shi, a inganta
3,000 nawa take? 10,000 ma yanzu da ake abin nan din wannan, nawa take 10,000 yanzu? Ai ba ta kai ta kawo ba, zai wahala yanzu.
Tawa ganin kila a ce a yaba mai, kila wasu guraren ba sa ba ma ba su ko sisi.
To Ai ni ma kaina ai fara yaba mar ne. Ni kaina idan na yaba mar, amma dai abin da zaka duba shin yanzu misali iri na ni yanzu haka da nake da misali mata uku da yara kaza kaza kaza.
Eh, duka.
To ni 10,000 ba ta isa ta a yau.
A rana guda.
Yau ɗin nan ba ta isa ta.
Baki ballantana mai unguwa.
Ko masu anguwanni akwai irina da yawa a cikinsu. To kaga inda ana taimaka musu, mai bi su ma za su taimaka gwamnati a musamman.
Na fahimci abu, wato da gwamnati za ta yi wani tsari wanda za ta riƙa ko da albashi mai dan tsoka.
Mai dan tsoka.
To su ma za su taimaka wajen haɗa kan al'umma da kuma abin da ya shafi matsalar tsaro.
Yawwa, da musamman irin tsaron nan da ake fama da shi. To amma yanzu ana baka 10,000 ka cinye yau, babu mamaki gobe kana ganin ɗan ta'addar ka san shi, babu mamakin ka zagaya gunsa shi ya baka 50,000. Ai ba za ka tona mara asiri ba.
Haka.
To don haka ni kira na ga gwamnati, don Allah duk wanda ya kamata a ce ya dan shafi irin wannan abun da ya kamata ake dan taimaka musu.
A janyo su a jiki.
A janyo su a jiki, ake musu abin da ya kamata. Ba wai a'a kawai yan manyan yan siyasan nan su kaɗai su cinye arzikin ƙasar, su bar irin sauran mutanen su suna wahala ba. Ai 10,000 ma a wajen harkar siyasa kam, cikin ko sharar ofis kake, ai ba za a yi magana 10,000 ba.
Na'am.
To ka gani, ya kamata 'yan siyasa su guji tsoron Allah.
To amma me kiran ka ga wasu gwamnoni wanda su ɗin kila ko sisi ba sa ba masu anguwannin?
To kira na ga sauran wannan gwamnoni wanda yake su ma su yi koyi da gwamnanmu na Jigawa, su taimakawa masu anguwanni, su taimaka ƙanana ƙananan ma'aikata duk yadda ya kamata su ma domin rayuwarsu ta inganta. Domin haka wasu ma masu anguwanni da kake gani da wasu ƙananan ma'aikatun nan, wallahi suna da iyalai fiye ma da gwamnonin nan. Da yanzu gwamnonin nan zai wahala ka samu wani gwamna mai mata huɗu cikin gwamnonin nan namu gaba ɗaya na Najeriya.
Ko dai da su ba su da yawa.
Ko da akwai su ba su da yawa. To akwai talakoki wanda suke ba ci ba su da abin da suke dai sun dogara dai da abin da Allah yake ba, sai kaga mutum da matansa biyu, matansa uku, har wani ma huɗu. To amma kaga in dai da akwai dan wani dan alaka ta sarauta ko kuma ta aiki, ya kamata irin wannan mutanen a sa ido a kansu ake taimaka musu domin rayuwarsu ta inganta. Wannan kira na ga gwamnati kenan.
Na'am, to masu kallon mu, har ila yau dai layin mu nan a buɗe, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakon mu a game da sharhin jaridu da muka kawo ko kuma yake mana fashin baki a daidai wannan wato lokaci. Ga dai layin mu na buɗe, za ku iya wato shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. Don gare idan na dawo gare ka har ila yau, duk da muna magana ne akan abin da ya shafi alawi alawi da shi gonan jihar Jigawa wato ya ba ko ya kara ma wato masu angwani daga 3,000 zuwa wato zuwa 10,000. To ya kake kallon a ce in an fara abin ya kai ga dakatai da kuma dai wasu waɗanda suke taimaka ma wato ɓangaren harkan tsaron? Misali, zaka ga hatta irin 'yan sintiri, wato 'yan vigilante, za ga su ma gwamnati ba ta musu wani tanaji na abin da ya shafi a sa su a tsarin dan ba su wani dan wato a dan riƙa ba su wani albashi ko kuma alawai alawai kaman wato karken wata. Duk da wannan abu ne wanda yake ya shafi wato gwamnatin jiha da kuma karamar hukuma. Kana kallon waɗannan ɓangarori biyun da za a janyo su a jiki a yi musu albashi mai tsoka, kana ganin al'amura za su ƙara saituwa?
Alhaji Yusuf, kama je ga ƙarshe, ba hau maganar irin su 'yan sintiri ko 'yan misali 'yan masu unguwanni ba, su kansu wanda ma haƙƙin yake rataye a kansu, irin su sojoji da ƙananan 'yan sanda, su ma ya kamata fa gwamnati ta duba su domin in ana son tsaron nan ya inganta.
Vigilante.
Domin su ma in ka duba su, ka zauna da irin ƙanana ƙananan na nasu, complain ne yake suke da baibaye da su.
Wato dan wannan roƙon da suke hanya, kana kallon duk damuwa ne.
Damuwa ne. In yanzu misali ƙaramin ɗan sanda a ce ana bashi 500,000 A wata, dan Allah zaka je da yan naira 100 ko 200?
a wata. Ka ce da ka ga doro ko da yaushe.
Ai ba za ka je da abin dan in kanana. To amma za ka gani wani dan siyasa guda ɗaya, in ka ji abin da za a bashi a wata da abin da zai mallaka Da wani kwasan da zai zo hannunsa, za ka gani abin ba adalci.
ko dan wani kaso da zai zo hannun shi.
Su ma wayannan ƙananan, in ana kula da su, ana musu abin da ya kamata, za to wasu matsalolin duka za a yi maganin su. Amma in ya kasance cewar wasu 'yan tsirarun mutane su ne za su kwakwashe arzikin ƙasar, to dole ne kullum a tabbata cikin matsala. Domin su wannan yan ƙananan da za a ba su amanar ƙasar, su suke kula da ƙasar. Dama kana ganin wani ma matsaloli sun yawa, gani yake duk ƙasar ma ta ƙone, shi dai an bashi na cin hancinsa a je a yi duk abin da za a yi.
Wato shi dai nashi ya samu kawai.
In dai nasa ya samu. To da haka ya kamata ake adalci, a shimfiɗa adalci duka ƙananan ma'aikatun nan da dai wanda ya kamata a yi masa.
Wato kana ganin ko da ƙaramin soja a ce yawa gari na sa miliyan 1 a wata, wato kana ganin al'amura su daidaitu?
Wallahi ni ina ganin a ce ƙananan sojoji ba za a ba su ƙasa da miliyan 1 ba. To ina ganin dan ƙaramin wasu abubuwa ba za ka je ka ɗan ja hankalinsa ka yi abin da bai kamata ba, zai yarda ba.
Yan sanda ko da 500,000 a wata.
To amma in ka fuskanta za ka gani abin da ake ba su ba na kirki ba ne. Ni ma da nake ɗan kasuwa ina iya ja da ƙaramin ɗan sanda ko ƙaramin soja abin da zan samu a wata.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
To kaga, to kuma bai kamata haka ba. Yawwa, don Allah gwamnati ta duba ta yi abin da ya kamata ta taimaka. Kuma gwamnan mu gaskiya ya yi abin da muka yaba mara, sauran gwamnoni su koyi da haka.
Wato kana kallon ko da ma a ce kamfen yake, ya kamata a ce su ma sauran gwamnonin su ma yi su
yawa su Ko da ma wanda baya son ya yi tazarce ne ya gama tainuwarsa, to ya yi adalci.
Ya kamata ya adalci.
Yawa, in ya adalci, na ga ko da ya sauka wata rana zaka ji ana laba kai, ai lokacin gwamnawa ne mun samu kaza kaza kaza. To wannan abu ne mai kyau gaskiya.
Na'am. To a ƙarshe duka dai, wato ƙasa ta shiga wani irin yanayi na rudani, musamman yanzu gashi mun shigo gamin ƙarshe Na abin da ya shafi wato hidindimun sallah. Ba mu san ko kana da kira ga iyaye a game da wato abin da ya shafi hidiman sallah da kuma shagulgulan sallah, da yadda sallah ya kamata a ce duka an haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe domin an tabbatar cewa an gudanar da ita cikin a ƙoshin lafiya, a jama yara hankali banda fitina da ta da zaune tsaye.
To lallai ya kamata mu fara kiran su iyayen yara a ja su don Allah a kula wajen hidindimun sallar nan, yadda za a yi ta lafiya a gama lafiya, domin kar a saki yara su tafi inda abin da wurin da bai kamata ba, musamman inda irin 'yan ta'adda suke zirga-zirga da dai sauran wasu abubuwan da irin abun hawa da dai sauransu. A jawa yara kunne. Su kuma yara mukan ba su haƙuri, abin da ya sauwaƙa aka samu aka yi maka, babanka ya maka, ka gode. Da su da matan aure. Ka san matan aure ma wasu da yawa zaka gani a ce a ai ƙawata ma les aka yi mata, da haka ni ba zan karɓi atamfa ba.
Haka.
To wannan abun bai kamata ba. Abin da Allah ya hore mijinki kawo miki, ki karɓa hannu bibi, ki masa addu'a. Babu mamaki sallah babba sai ya samu wata dama ya yi miki abin da baki tunani ba.
Haka.
To ka gani wannan abun muna kiran ga jama'a suke haƙuri, abin da Allah ya sauwaƙar ya sauwaƙa aka yi, sai mutum ya gode wa Allah ya yi addu'a.
To.
Don haka iyaye kuma a kula da yara, a yi sallah lafiya a gama lafiya cikin kwanciyar hankali.
To muna godiya, inda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya.
To, na
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shi namu na shirin jitun wannan rana. A madadin hukumar Kaftan TV da kinin kama wannan shi tun daga nan zuwa wannan rana na Juma'a, sai kuma injinin da suka sadar da mu, sai kuma bakon namu da muka zance tare da shi, Alhaji Kala Abubakar, sarkin Hausa wanda kwa dan kasuwa, sannan kuma mai shirya kan amurka da kullum, ni Yusuf Shalkoro ni a gurin kinki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan zai sallan Juma'a lafiya. Ma salam.